Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa an shiga damuwa yayin da gwamnatin Kano ta fitar da sanarwar tashin wasu 'yan kasuwa kimanin 5,000. Hukumar DSS ta gargaɗi masu fafutukar neman ɓallewa game da wata zanga-zanga a yau. Jihohi guda 36 sun shigar da ƙara kan takaddamar 'yancin gashin kai ga kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A ƙetare kuwa, Biden ya sha alwashin mutunta hukuncin laifin shari'ar bindigar ɗansa. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin goshin lafiya wannan rana ta Laraba da ke zama 6 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 12 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. To bari labaran barka da Asabar ya fara daga birnin Dabo, inda kimanin 'yan kasuwa 5,000 suke fargabar rasa wurarensu a kusa da masallacin Idi da ke Kano biyo bayan sanarwar tashi da hukumar nan ta tsarawa da kuma raya birane ta KNUPDA ta ba su. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar dai, Yakubu Muhammad, shine ya bayyana hakan a ranar Talata yayin wata ganawa da manema labarai. Hukumar KNUPDA dai ta bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga 'yan kasuwar da suke kewayen masallacin Idin a kan titin IBB a birnin jihar Kano akan su tabbatar da ganin sun kawar cewa wuraren ko kuma su fuskanci fushin doka. Muhammad ya kuma kara da cewar shekaru 18 da suka gabata marigayi Galadima in Kano Alhaji Tijjani Hashim shine ya raba musu wuraren ta hannun masarauta, kuma suka buƙaci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya shiga tsakani domin ceto kasuwancin nasu. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS kuwa ta gargaɗi masu fafutuka kan neman ɓallewa da kada su fito wata zanga-zanga a yau ta ranar 12 ga watan Yuni da aka keɓe a matsayin ranar demokuraɗiyya a ƙasar nan. Hukumar ta bayyana cewa ta bankaɗo shirin da waɗansu mutane da kuma ƙungiyoyi ke yi na gudanar da zanga-zanga a wasu sassan Najeriya domin haifar da tarzoma da kuma kawo cikas ga tsaron ƙasa. Kakakin hukumar ta DSS Peter Afunanya ya bayyana cewar hukumar ba za ta lamunci zanga-zanga ba, yana mai bayyana cewar an tabbatar da ganin nan take za a kama dukkanin waɗanda suka shirya gangamin. Ya kuma ƙara da cewa yana da kyau a lura cewa zanga-zangar ta sha bamban da yadda gwamnatin tarayya ta samar da tsare-tsare kuma ta amince da yin sulhu cikin lumana domin magance dukkanin wata takaddama da ta kunno kai, ciki har da batu na mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Babbar kotun tarayya za ta fara hutun shekara daga ranar 23 ga watan Yuli. A cikin wata sanarwa dai da mataimakiyar darakta kan harkokin yada labarai Catherine Christopher ta fitar, ta ce hutun zai kare ne a ranar 13 ga watan Satumba. Ta kuma bayyana cewa babban alkalin kotun mai shari'a John Tsoho ya amince da hutun kamar yadda doka ta 46 da kuma doka ta 4 da cikin baka ta babbar kotun tarayya a tsarin aiki ta shekarar 2019 ta tanada. A wani ɓangaren kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewa ita ma majalisar dattijan Najeriya ta ɗage ci gaba da zamanta har sai zuwa 2 ga watan Yuli domin baiwa 'yan majalisar damar shiga bukukuwa na ranar demokuraɗiyya da kuma bikin babbar sallah a ƙarshen mako da kuma cikin makon mai zuwa, don tabbatar da ganin cewar 'yan majalisar sun yi hutun cikin tsari da kuma nutsuwa. To idan muka dawo birnin Dabo kuwa, dan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar Tudun Wada, Honorable Sule Lawal Shuwaki, ya bayyana hukuncin babbar kotun tarayya da ke Abuja wadda ta wanke dan majalisar tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, a matsayin gaskiya da ta yi halinta. Idan za a yi tunawa dai, a ranar Litinin kotun ta kori karar da gwamnatin jihar Kano ta shigar a bisa zargin Alhassan Ado Doguwan da kisan waɗansu 'yan jam'iyyar NNPP su 15 a lokacin zaɓen 2023, inda kotun ta umarci gwamnatin Kanan akan tafiya Doguwa naira miliyan 25 a matsayin diya. Da yake tsokaci akan hukuncin dai, Honorable Sule Shuwaki ya ce a madadin al'ummar Tudun Wada da Doguwa suna gode wa Allah da ya kawo lokacin da gaskiya ta bayyana, bayan da kuma ta wato inda kuma ya bayyana cewar bayan yanayin da aka shiga na takaddama da kuma shari'a daban-daban. A kuma Shuwaki ya buƙaci 'yan siyasa da su koyi da Alhassan Ado wajen wato tawakkali da kuma miƙa al'amura ga Allah, inda ya bayyana wa al'ummar da ba su tabbacin ci gaba da jajircewa wajen samar da ayyukan raya ƙasa.
Kuma nuna farin ciki na ga wannan shari'a da aka kuma yi tsakanin gwamnatin jihar Kano da Alasan Ado. Wancan karan ya kai ƙara, Allah ya bashi nasara. Wannan karan sun yi appeal, Allah ya kuma bashi nasara. Tabbatar da duniya cewa dukkan mai gaskiya yana tare da Allah. Kuma in kira gare mu 'yan siyasa mu yi koyi da irin halin Alasan Ado. Duk abin da za mu yi mu fawwala Ubangiji, mu yi tawakkali, mun tabbatar komai da ran daɗewa gaskiya za ta halinta. Saboda haka ina godiya ga Allah, ina godiya ga al'ummar Tudun Wada na goyon bayan da suke bamu da addu'a da ake, kuma muna tabbatar musu da ikon Allah, da ikon Allah jagorancin da suka turo mu za mu iya yi mu ga mun kamanta gaskiya da ikon Allah. Kuma mun san dai iya sai Allah, amma da ikon Allah za a same mu.
To a nan kuwa, yayin da Najeriya ke bikin cika shekara 25 da mulkin demokuraɗiyya ba tare da katsewa ba a wannan rana, nan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaben 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya caccaki gwamnatin jam'iyyar APC da shiga halin kaka na kayi na tattalin arzikin ƙasa da 'yan Najeriya ke ciki. A sakonsa ga 'yan Najeriya dai na ranar demokuraɗiyya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana ta cikin shekaru 9 da suka gabata gwamnatin jam'iyyar APC ta kawo tsadar rayuwa da kuma halin kunci ga al'umma, yayin da yake ci gaba da kalubalantar sauran jam'iyyun siyasa dangane da gazawa wajen ganin sun samar da wata jam'iyyar haɗaka mai ƙarfi don tabbatar da ganin sun kawar da mulkin jam'iyyar APC. Atiku Abubakar ya bayyana cewar akwai buƙatar a samu wani kyakkyawan tsari da zai samar da ƙwarin gwiwa ga 'yan Najeriya. Atiku dai yana ganin cewar akwai buƙatar a tabbatar da ganin an samu wannan ci gaba domin tabbatar da dawo da ƙwarin gwiwa. To a dai cikin labaran na barka da asuba, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya kalubalanci hukumar nan da ke wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA akan wata wasiƙa da aka bayar da kuma sanarwa dangane da sabon matakin Najeriya da aka dawo da shi. Akpabio dai ya bayyana abinda hukumar ta NOA ta yi, wanda ya bayyana cewar al'amarin bai samu tsallakewa daga 'yan majalisar dokoki ba, wanda ya bayyana chatin aka fara fitar da sabon taken Najeriya ba tare da samun salewar majalisa ba. Ya kuma bayyana cewar hakan ba zai haifar da haɗa mai ido da ake buƙata ba, kuma ya saɓawa doka. To shi kuwa ministan shari'a na ƙasar, rahotanni sun bayyana cewar karar nan da aka shigar ta hannun ofishin ministan shari'a a kan jihohi guda 36, yanzu haka dai su jihohi 36 sun kai kara kan ministan shari'a, inda suke kalubalantar matakin tabbatar da ganin an baiwa ƙananan hukumomi damar 'yancin cin gashin kansu, inda aka shigar da karar gaban kotun koli. Rahotanni sun tabbatar da cewar dai kwamishinan shari'a da kuma wanda ya kasance a Attorney General na jihar Gombe, Zubairu Umar, shi ya tabbatar da hakan a ranar Talata, wanda ya bayyana cewar jihohi guda 36 suna kalubalantar kotun koli dangane da hurumi wajen sauraron karar da aka shigar ta neman a tabbatar da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomin Najeriya. Labaran barka da asuban ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A da cikin labaran, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya mika saƙon jajantawarsa ga al'ummar ƙasar Malawi a bisa mutuwar mataimakin shugaban ƙasar bayan da jirgin su ya batan dabo da kuma fuskantar hatsari daga bisani tun a ranar Litinin. Rahotanni dai sun tabbatar da cewar an sanar da batun jirgin da yake ɗauke da mataimakin shugaban ƙasar, wanda daga bisani aka gano cewa babu wanda ya tsira kuma ya rayu a cikin jirgin, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a cikin wani sako wanda yake da sa hannun mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya bayyana matuƙar kaduwarsa dangane da faruwa al'amarin, har ma ya mika da saƙon gaisuwa ga iyalai da kuma daukacin al'ummar ƙasar Malawi. Za a iya kallon labaran namu daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Nasara daga Allah na.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, gwamnatin baya ta yi watsi da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, ta kuma rufe makarantun kwana. Zuwan balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da gyare-gyaren makarantun kimiyya da fasaha, zai dawo da makarantun kwana da Ganduje ya watsi da su kamar yadda suke a lokacin jagora sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Za a yi gyare-gyaren lab lab da samar da kayayyakin gwaje-gwaje wanda zamani yake tafa da shi da sauran muhimman abubuwa da kimiyya take buƙata. Makarantun technical wanda suke nesa da birnin Kano, zababben gwamna ya ba su su ci gashin kansu na gudanar da jarabawa a makarantun technical, ba sai sun zo cikin birni ba. Kuma za a samar musu kwamfutoci 40-40 a kowace makarantar technical yadda yake a bisa dokar NBT. Sannan za a ci gaba da samar musu kayayyakin koyo da koyarwa. Halattaccen gwamnan Kano zai fito da sabbin dabarun koyar da malaman ilimin kimiyya da fasaha a zamanance a kuma aikace. Wannan saƙon murna ne na cika shekara ɗaya da cikakken gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, iji shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Kuma da labarka mu da dawa, kada a sha'afa ana tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Zama kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaba Joe Biden na can ƙasar Amurka ya bayyana cewa zai mutunta dukkanin wani hukunci da kuma mataki idan har aka sami ɗansa da laifi dangane da abin da ya shafi aikata laifi da bindiga, bayan da aka ɗauki tsawon mako ana gudanar da shari'ar. Rahotanni dai sun bayyana cewar kwamitin shari'ar mai mutane 12 ya samu Hunter dan shekara 50 ya wato ya samu Hunter Biden kenan dan shekara 54 da laifi na yin amfani da waɗansu ƙwayoyi, wanda aka tabbatar da cewar dan tun a shekarar 2018 ake zargin ya aikata laifin. Sai dai fuskanci akwai yiwuwar zai fuskanci matakin shari'a biyu bayan hukuncin ƙarshe da za a tabbatar da ganin an yanke a gaban kotun.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, rahotanni sun tabbatar da cewa matatar mai ta Dangote ta ce shirinta na fara fitar da mai na ban fetur zuwa kasuwa a wannan wata ba zai yiwu ba. Shugaban rukunin na Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya faɗa manema labarai yayin wani rangadi da gwamna Babajide Sanwo-Olu jihar Lagos wanda ya kai zuwa matatar cewa man fetur ɗin daga matatar da ake sarrafa ganga akalla 650,000 kowace rana zai fara fita kasuwa ne a watan Yuli.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a ranar irin ta yau din 12 ga watan Yuli a shekarar 1964 aka ɗaure shugaban jam'iyyar ANC na Afirka ta Kudu Nelson Mandela saboda samunsa da laifi da ake zargi na yin zagon ƙasa. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu, wanda tun da farko aka ji cewa an shiga damuwa yayin da gwamnatin Kano ta fitar da sanarwar tashin waɗansu 'yan kasuwa kimanin 5,000. DSS ta gargaɗi masu fafutukar neman ɓallewa game da wata zanga-zanga a wannan rana. Jihohi 36 sun shigar da ƙara akan takaddamar 'yancin gashin kai na kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A ƙetare, shugaba Biden ya sha alwashin mutunta hukuncin laifin shari'ar bindiga da ɗansa. A bar dariya, mai noma ko bai sayar baya ci abinsa. A bar dariya, mai noma ko bai sayar baya ci abinsa, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin Kola Wale Umuni da tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad kirke da zangon barka da safiya kuma shi ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.